Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin 'Ya Mace Ƙaddara Ce Mai Tsada, kashi na 9. Alhaji ya watso mata kallon banza. Bakinki ya sari ɗanyen kashi, ke kanki kin san ba ni da mutunci, ba ni da tausayi, duk wanda ya shiga cikin rayuwata sai na sa an shafe ta, ita da matsiyaciyar 'yarta a doron duniya da kuma lauyar da suka ɗauko. Ke kuma ki kiyaye ni. Fu ya shige ya fita yana surutu. Hajiya ƙwalla ce ta zubo mata, wannan wace iriyar rayuwa ce kwata-kwata a ce ba ka da ikon da ɗanka da ka haifa. Kai ita fa Alhaji ya cuci rayuwarta. Safiya da ta je asibiti washegari ne Inna Luba ke ce mata ai Safiyan ya kai su Faisal kotu. Bata ce musu komai ba, ta ce wuce gida, don kuwa ita duk harkar da ta haɗa ta da Safiyan ba ta da marmarin shiga ciki. Faisal ya kalli abokinsa Abdulhamid ya ce, "Ni fa abin nan duk ya dame ni, don kuwa in ba mu samu lauya mai kyau ba to za a iya yin nasara a kanmu, ka ga jibi ne fa za a shiga kotun." Abdul ya yi murmushi, "Kar ka damu aboki, ni a ganina in dai akwai kuɗi ba matsala. Ka ganni nan ban ɗauki mace a bakin komai ba sai kayan hutawa. Ban ga laifinka ba don ka yi amfani da wannan yarinyar, kuma fa a cikin gidanku ka ce ko?" "Eh, yarinyar ba ta fi shekara 15 ba." Abdul ya yi dariya har da buga ƙafa, "Lallai ka yi ƙoƙari, ka ga ni ba na harka da ƙananan yara sai 'yar shekara 20, amma kar ka damu tunda ina nan, akwai wata lauyar da na yi aiki da ita kusan wata ɗaya kenan akan wani case. A gaskiya lauyar kan baƙin shafi ce, ga shi fa mace ce amma gwana ce." Faisal ya ɗan tashi yana faɗin, "Haba abokina, ka haɗa ni da ita mana a yau sai mu je, don kuwa in dai akan kuɗi ne ka san akwai su." Abdul ya dafe shi, "Ka kwantar da hankalinka, yanzu ka shirya zan mata waya mu haɗu a ofis anjima, kar ka damu za ta zo." Faisal ya yi dariya, a nasa wannan tunanin ba abun wasa ba ne. Ƙarfe 3 Safiya ta fito daga cikin mota, sanye take da wani lace blue mai ratsin pink a jiki da hijabi wanda ya sauka mata har gwiwa, sai takalminta shi ma blue, shi ma an masa kwalliya da pink a jiki. Abdul na hango ta ya washe baki yana faɗin, "Barka da zuwa lauya." Murmushi ta yi kana sannan ta samu wuri ta zauna, "Barkanka da aiki, lafiya? Jiya na baro Jos na shigo Kaduna, ya gida ya oga?" "Suna lafiya." Abdul ya juya ya kalli Faisal sannan ya ce da ita, "Wannan aminina ne Faisal." Gyaɗa kai ta yi kawai, shi kuma Faisal ya ce, "Ina gaisuwa lauya, lauya ya gida ya yara?" Dariya ta yi ta ce, "Ban yi aure ba tukun, amma na kusa, ina kan hanya." Abdul ya kalle ta, "Kin ga barista, wallahi wani case ne ya taso mu, abokina ne ya samu matsala ya yi wa yarinya fyaɗe a gidansu." Da sauri Safiya ta ɗago ta kalle shi tana nazarin abin da Abdul ke faɗi. Abdul ya katse mata tunani, "To shi ne uwarta ta kai shi kotu. Muna so ne don Allah ki kare mana shi akan cewa sharri suka yi mishi." Safiya ta kalle su can ta numfasa ta ce, "Ya sunan yarinyar?" Faisal ya ce, "Sunanta Amira, aiki suke tare da mamanta a gidan." Nan Safiya ta gano case ɗin da wacce Faisal ɗin yake nufi, amma ta basar. Ajiyar zuciya ta sauke, "Ba komai, yanzu yanda za a yi ka bani nambar wayarka, zuwa gobe insha Allahu in Allah ya kai mu za mu yi waya, kar ka damu." Dukkaninsu suka washe baki. Faisal ya kalle ta, "To barista, kamar nawa za mu baki?" Murmushi ta yi tana kallon Abdul, "No, kar ka damu da nawa za ku bani, bana buƙatar ko ƙwandalar ku daga wurinku, don kuwa kuɗi ba su ne a gabana ba, shi abokin naka ai ya sani." Abdul ya yi dariya sannan ya yi mata godiya, sannan ta wuce. Tafiya take a mota amma hankalinta ya kasu kashi biyu. Ta san cewa zaluntar Amira aka yi kuma Safiyan ne mai gaskiya. Za ta ansa case ɗin ne kawai don ta nuna mishi ba a bakin komai yake a wurin ta ba.
Ba wai za ta amsi case ɗin ba ne don ta yi nasara, no, a'a, za ta amsa ne kawai don ta goga da Safwan a kotu. Ba wai za ta ansa case ɗin ba ne don zalunci su a Inna Labiba, kawai za ta ansa ne don ta nuna masa ba kai matsayin namiji ba a wurinta. Za ta ansa ne don wata manufar tata ta daban. Washe gari Safiya ta kirayi Faisal ta tambaye sa wani kotu ne za a yi zaman. Nan ya faɗa mata ina ne, sannan ta ce masa su haɗu a gobe ƙarfe 8 safiyar Litinin. Mutane ke ta fitowa domin shiga cikin kotun da ke Zoo Road. Safiyan ya yi fakin motarsa sannan ya fito cikin hanzari. Dubawa da zai yi kawai ya ga motar Safiya da ke gefensa da hagu. Bai gaskata abin da yake gani ba, ya buɗe ido. Ya buɗe wa Amira da Inna Luba mota, su ma suka fito. Sanye yake da kayansa na lauya wanda suka yi masa kyau. Kai tsaye wurin zamansa ya nufa. Su kuma su Inna Luba suka samu wurin cikin mutane suka zauna. Alƙali ya shigo, kowa ya miƙe. Da yake kansa a ƙasa yake, bai kula da ita a wurin bai san da ake gabatar da case ɗin. Sannan alƙali ya ce kowane barista ya miƙe ya gabatar da kansa. Shi ya fara miƙewa. "Sunana Barista Safiyan Aliyu, kuma ni ne lauyan wanda suke ƙara." Miƙewa ta yi, a hankali take furta, "Sunana Barista Safiya, Safiya Abubakar Mai Kuɗi, kuma ni ce lauyan mai kare wanda ake ƙara." Ɗagowa ya yi cikin kaɗuwa da kuma ɗaura kai, ya zuba mata dara-daran idanunsa, nan idanunsu suka haɗu da juna. Sauke idonta ta yi ta zauna haɗe da gyara rigarta. Ganin ta matse ya sanya shi shi ma kau da kansa daga kallonta. Shi ya fara miƙewa sannan ya buƙaci ganin Inna Luba. Musamman muna so ki faɗa ma kotu cikakken sunan kuma matsayinki ga yarinyar da aka yi wa fyaɗe. Inna Libi ta gyara tsayuwarta ta ce, "Sunana Lubabatu Sani, kuma ni mahaifiya ce gare ta. Shin menene matsayinki a gidan Alhaji Ɗanɗano?" "Ni ce mai yi wa Alhaji Kulu aiki, ni da 'yata Amira." "Shin ko za ki iya faɗa mana me ya faru ranar da abin da ya faru?" Inna Luba ta numfasa ta ce, "Ranar na gama girki sai na raba na ce ma Amira ta ɗauka ta kai wa Faisal nasa ɓangaren." Safiyan ya katse ta. "Waye shi Faisal ɗin?" "Faisal shi ne ɗa ɗaya tilo ga Alhaji Ɗanɗano da matarsa." Ci gaba, muna sauraron ki, Inna ta ci gaba bayan ta ɗauka. Na ce mata idan ta dawo ta yi wanke-wanke, ni zan wuce sashin Hajiya. Bayan kamar minti 5 da hawana sai muka ji ihunta ni da Hajiya. Da sauri muka fito muka nufi sashin Faisal, sabida daga can muka jiyo ihun nata. Muna zuwa na fara bubbuga ƙofa tare da kiran sunanta. Hajiya ita kuma ta zo tana ƙoƙarin buɗe ƙofar, tana ƙwalla masa kira amma bai buɗe ba. Tun ina jin kukanta sosai har na zo na fara jin ihu haɗe da kuka. Nan na fara kuka ina cewa, "Hajiya, kar ya kashe min ita, ita kaɗai ta kasance min a cikin duniyar nan." Hajiya da sauri ta ce bari ta je ta ɗauko ƙarfe a waje. Baba mai gadi ɗan ɓalla ƙofa. Da wucewarta sai gashi ya buɗe ƙofa ya fito, ya tsallake ni a durƙushe ya yi waje abinsa. Ko a jikinsa, ni dama ba ta shi nake ba, ta 'yata nake. Da sauri na shige, sai ga Hajiya ta dawo tana faɗin, "Ina Faisal ɗin?" A rikice Amira da ke kwance a ƙasa jini na bin ƙafarta kamar matacciya. Ban amsa wa Hajiya abin da take faɗi ba domin ji na yi numfashina na barazanar ɗaukewa. Fyaɗe ya yi mata, Hajiya, wayyo na shiga uku, ya kashe min 'yata. Da sauri ita ma Hajiya tana hawaye shine ta ce mun a ɗauko ta mu tafi asibiti. Da sauri ta shiga mota ta ja muka shiga motar ta ja mu zuwa asibiti. Bayan an ce za a yi mata aiki sai ta ce bari ta je gida ta ɗauko kuɗi. To tun da ta kawo mu har dare ba ta dawo ba. Safiyan ya girgiza kai yana faɗi, "Inna, Shin ina shi mahaifin nashi, bai zo ba? Ba wanda muka gani daga gidan. Shi ko daman Alhaji ina muke ganin sa daman? Ya mai shari'a, ko da waɗannan maganganun na wannan baiwar Allah ya isa a ce kotu ta duba zancenta kuma ta ɗaukar mata haƙƙinta akan zaluncin da Faisal ya yi mata. Na gode, ya mai girma mai shari'a. Komawa ya ya samu wuri ya zauna, sannan alƙali ya ce, ko lauya mai kare wanda ake zargi suna da tambaya? Abdul ya miƙe yana faɗin, eh, ina da shi, ya mai shari'a. Matsawa ya yi kusa da Inna yana faɗin, Malama Lubabatu, dama 'yar taki ita take kai masa abinci kullum ko kuwa ranar ne kawai kika aika ta? Inna ta ce, eh, ita kullum take zuwa kai masa. Abdul ya gyaɗa kai yana faɗin, da take kai masa abincin ta taɓa zuwa ta ce miki ya taɓa yi mata maganar banza ko ya taɓa gigin taɓa ta ko taɓa mata jiki ko wani abu makamancin haka? A gaskiya ni dai bata taɓa ce min ga wani abu a tsakaninsu ba. Abdul ya juya, ya mai girma mai shari'a, ina son wannan kotu mai adalci ta dubi wannan ƙagen da aka so a yi wa wannan bawan Allah akan cewa ya yi ma Amina fyaɗe, cewa sharri ne, domin idan dai a ce da gaske ne, ai ba tun yau take zuwa kai masa wani abu, babu wani abu da ke shiga tsakaninsu. Don haka kotu ta dubi wannan zancen na cewa zamewa ta yi ta bige da kwalba a cikin tiles. Na gode, ya mai shari'a. Alƙali ya kalli Safiyan yana faɗin, ko lauya mai ƙara yana da wata shaida? Safiyan ya miƙe ya ce, eh, ina da ita, ina son ganin Amira. Amira ta fito cikin nutsuwa ta nufi inda aka tanadar domin tsayuwa. Safiyan ya kalle ta ya ce, muna son mu ji sunanki. Sunana Fatima, amma an fi kirana da Amira. Safiyan ya ce, shekararki nawa, Amira? Shekara ta 15. Safiyan ya yi murmushi ya ce, ko za ki gaya mana abin da ya faru tsakaninki da Faisal?